To jama'a, dan wasa Achraf Hakimi na dab da faɗa cikin tarkon mata karo na biyu bayan da ya tsallake tarkon mata karo na ɗaya a shekara ta 2023. Idan ba ku manta ba, a shekara ta 2023 ne tsohuwar budurwar ɗan wasa Achraf Hakimi ta so ta lamushe masa kuɗaɗen da suka kai dola miliyan 70. Don kuɗaɗen da ya zuba a cikin kasuwanci domin ganin cewa kuɗaɗensa sun ƙara hauhawa. Kasance fa a shekara ta 2023 ne wannan abin ya faru da ɗan wasa Achraf Hakimi. A halin yanzu wannan abun na shirin sake faruwa da shi. Idan za ku tuna, a lokacin da aka yi wannan kes ɗin ba ta nemi a sake ta domin a raba kuɗinsa gida biyu, a bashi rabi ta ɗauki rabi. Kuma sai Allah ya taimake shi fa duka kuɗaɗen da yake amfani da su ta hanyar kasuwancin su ba da sunansa ba yake amfani da shi ba, da sunan mahaifiyarsa. Haka fa ya sanya kotu ta raba auren su ba tare da ta baiwa budurwarsa ko sisin kwabo ba. Halin su fa ana zargin ɗan wasa Achraf Hakimi da yawa yarinya ya kimanin shekara 15 fyaɗe. Za ku tuna a shekara ta 2024 wannan abin ya faru da ɗan wasa Kylian Mbappe. Kama kashi da kotu fa ana zargin sa da yawa wata yarinya fyaɗe. Dan wasa Achraf Hakimi ya bayyana cewa wannan zargin da ake masa kawai shari ne aka kulla masa. Wanda sun yi amfani da wayar wannan wadda ake zargi da cewa ɗan wasa Achraf Hakimi ya mata fyaɗe. Inda 'yan sanda suka gano cewa kamar akwai ta tana ƙasa tana dabo. Inda aka bincike game da wayar yarinya, an ga fa kamar wannan abun shirya shi ne aka yi. Ta yadda aka gaba ta yi mu'amala da wayarta da kuma harkar zirga-zirgar ta har zuwa otel ɗin. Su fa ana zargin cewa kawai kamar shiryawa ne aka yi, amma ba a tabbatar da wannan zargin da ake masa ba. Amma shin me ra'ayinku game da wannan zargin da ake wa ɗan wasa Achraf Hakimi karo na biyu a cikin shekara 2 kacal? Mu haɗa a comment section. Allah kai mana jagora.